Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kano ya yi murabus saura kwanaki kaɗan hawan sallah a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Kano ta rasa haziƙin masanin tsaro cikin gida Major Janar Muhammad Inuwa Idris mai ritaya. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kano ya aje aiki. Har zuwa haɗa wannan rahoto babu wani takamaiman bayani kan dalilin ajiye aikin. Kwamishinan dai bai bayyana dalilinsa na sauka daga makamin ba a takardar janye aikin da ya mika wa gwamnatin jihar. ATV Hausa ta yi ƙoƙarin tuntuɓar sa ta wayan tarho bayan ganin sanarwar, amma hakan bai samu ba. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ya ce gwamna Yusuf ya haɗu da ajiye aiki da kwamishinan ya yi tare da gode masa kan gudunmawar da ya bayar. Gwamna a daidai lokacin da jihar Kano ke buƙatar tsaro da gudunmawar an sami babban masanin tsaro irin wannan ya murabus, ko da yake jami'an tsaro sun ɗauki alkawarin ba da cikakken tsaro ga masu bikin sallah domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi tare da sassauta hukuncin da ta gudanar tun da farko kan mayar da Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. Ta kuma umarci dukkanin ɓangarori da su yi taka tsantsan tare da mayar da wukakensu cikin kube har zuwa lokacin da kotu za ta yanke hukunci. Wani hukuncin da kotun ta yanke Abuja a ranar Talata mai ɗauke da alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Biobele Abraham Georgewill. Kotun ta amince da buƙatar janye kara da lauyoyin gwamnatin jihar Kano suka gabatar bayan mika bayanan ɗaukaka kara zuwa kotun koli. Lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Ibrahim Wangida, ya buƙaci kotun ta da dakatar da hukunci da aka yanke a ranar Juma'a 14 ga watan Maris na 2025 bisa hujjar ɗaukaka kara zuwa kotun koli da gwamnatin jihar ta gabatar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.